Akwai wani yaro kwanan nan, wai a Twitter ne ko, ya zo ya yi rubutu akan matar shugaban ƙasa. Abin ya zo ya zama hayaniya. So ni na ba da shawara guda biyu. Shawara ta farko, iyaye su ja ma 'ya'yansu kunne, su san me za su dinga yi. Kwanan nan, in ba ku manta ba, akwai wasu yara da suka zo suka yi comedy akan gwamnan Kano Ganduje, wanda su ma aka kai su kotu, aka yi musu bulala, aka hukunta su. Akwai wanda idan mu'amala ta haɗa ka da shi a rayuwa, ko ba mulki ba komai, ku haɗu da shi a hanya kaɗai ku yi mu'amala, ya wuce ka wuce, ya cancanci girmamawa. Wannan ya sa ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa shi na ƙasa ya girmama na sama, na sama ya tausasa mawa na ƙasa. So don Allah muna ja wannan zage-zagen da ake yanzu, sai ka ga fa yaro ƙarami wanda na rantse da Allah ba wai haihuwa ba, mai alfarma sarkin musulmi ya yi jika da shi, amma haka zai so kan social media ya kafa kyamara ya ɗuɗɗura wa mai alfarma sarkin musulmi zagi, ya kira mamashi ya ɗuɗɗura mata zagi. Akan social media ake irin waɗannan abubuwan. So sai matsala ta riga ta faru, sai kuma iyaye kaga an zo ana ta biye-biye. Sannan su kuma manya, dan Allah su dinga haƙuri suna kai zuciya nesa. Su ƙananan kada su yi, su san girman manya, su kuma manya su yi haƙuri su dinga kau da kai akan wani abu. Saboda kaga da yaron yi wannan zagi, da ba wanda ya kula shi, da wannan hayaniyar bata taso ba. Yadda yayi karatu za mu zo yi kafin mu gama, wani zai zage ka, ya fi zagi, zai yi zagi ya maimaita, ya ƙara maimaitawa, ya ƙara maimaita. Yanzu maganganun da muke kwanan nan kwata-kwata, in mun gama kowane karatu, ko comment ɗin mutane ba na duba, saboda na tabbatar da cewa sai an samu zagin. Lokacin da muka je Nijar, mun tsaya akan hanya kan hoto muka ɗauka fa da jami'an tsaro. Ana saka hoton mutum na farko farko wanda suka fara comment cewa ya gashi tun na tafi farautar sefa Nijar. To in ka ce duk wanda ya irin wannan zagin sai ka bi kowa ka kakkamo, to aiki ne ba na wasa ba. Yanzu kwanan nan kun ga ai wani sanata mutumin Kwantagora da shi da wani yaro wai Ibrahim Musa. Shi yaron a tattaunawar su na fahimci cewa rubutun da ya yi ishara ne, bai kira suna ba. Shi kuma sanatan ya kasa haƙuri, ya kira yaron. Daga ƙarshe suka buge da zage-zage, ya zage shi, ya zage shi. Kana babban mutum da shekaru da mutuncin da ka haifi yaron da, yaushe ne za ka tsaya ka zage shi, ya zage ka, ka faɗi magana, ya faɗi magana? Wannan rashin to tsakani da Allah ya kamata dukkan ɓangarorin guda biyu a yi abin da ya kamata a kan wa'annan. Saboda haka ba ma goyon bayan yin irin wannan zagi tsakani da Allah. Wajibi ne ga mutane su sani cewa shugabanni suna da haƙƙi a kansu ta yadda su mutunta shugabannin, su girmama su. Su kuma manya ya zamanto su yi kau da kai. In yanzu na ce yanzu irin wannan zagin kullum in an yi, sai na nemo wanda ya sa aka yi, na sa an kama shi. To ai ba ranar duniyar da ba zan sa sai an kamo su an abin nan ɗinsa ba, babu. Dangane da cece kuce da muka ga ya fara faruwa tun yanzu, dan Allah ku duba ku gani, daga jin cewa an je za a fara haƙo man fetur a Bauchi, wai yanzu har an fara cece kuce a kafofin sadarwa tsakanin Gombe da ina da Bauchi. Alhaji na kai mamaki ne wallahi, an fara tada ƙura. So da Allah muna jira mafi karanci mutane su yi haƙuri, su ma jira tukunna lokacin da Allah zai kai. In ba haka ba, wallahi in mutane ba su yi wasa ma, maimakon samun mai ya zamanto arziki ga mutanen yankin, sai kuma ya zo ya zama masifa. Kaga in ba sa ba an zo ana ɗaukar makamai ana kashe juna, sai zamanto ba ku kuke amfana da shi ba, ku kawai wahala kuke. Don haka dan Allah, ga mutanen da suke zaune a Bauchi ko mutanen da suke zaune a Gombe, muna jan hankali don Allah da malamansu da waɗanda ba malamai ba da 'yan boko da kowa, su yi haƙuri su kwantar da hankalinsu. Wannan matsala ba matsala ba ce da ta kai a tada jijiyar wuya. Da kuna zaune zaman lafiya babu fetur ɗin nan, kada samuwan mai ya zamanto fitinar da za ta kai ga Saboda surutun wasu tun yanzu ga kai ga ɗaukar mataki, ana kashe-kashe da rigima da ainihin wato faɗa. Wannan shine a ƙarƙashin wannan. Wannan na cikin dalilin da yasa muke faɗa wa mutane, musamman shi Alhaji Atiku Abubakar daga wannan yankin ya fito. Kaga ran da duk aka ce shine shugaban ƙasa, to shine min babi aula, shine mafi zama wajibi gare shi ya tsaya yayi aiki ga mutanen wannan yankin don tabbatar da cewa an kai gawa. Amma wallahi mutane suka je suka ɗauko wanda ba ɗan yankin ba. Yanzu ba ga titin nan ba daga Abuja zuwa Kano a cikin shekara 8 ɗin nan, billahi allazi haka za su tafi ba su ƙarasa mana titin nan ba, saboda ba a yankin su yake ba, bai shafe su ba. Ba haka bane? To wannan shine dalilin da yasa muke ce muku ba yadda za a yi kuna da matsala ka jira wai kana jiran wai dan wani gida ne gidanku na da matsala wai zai zo ya gyara matsalar gidanku, kai ka kasa tashi ka gyara matsalar. Ba zai taɓa yiwa ba gaskiya. To wannan shine kira na farko. Magana ta biyu ita ce maganar da na ji tana yawo a social media tsakanin shugaban jam'iyyar APC na Kano da kuma shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari kenan ko. A shi wannan Abdullahi Abbas suke ce min su ko? Eh? Abdullahi Abbas ɗan sarki ya kamata ya ji tsoron Allah, maganganun da yake yana musulmi ya daina yin su. Maganan duk da na ji ɗazu a Freedom yana faɗar ma'anar wai abin da yake nufi ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Wala wannan bai dace da ladabin magana ta musulmi ba, kuma musulmi mutumin kirki wanda ya fito daga babban gida irin shi. A babin ladabin magana fa, mutane ne suka zo suka wa Annabi tambaya akan wani abu da bai ce su zo gobe ba insha Allah, Allah ya mantar da Annabi. Daga nan ya sa mai ka'ida cewa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan. So ina ganin zai fi kyau a maganganunku ku dinga saka insha Allah za ku yi kaza ko insha Allah ba za ku yi kaza ba. Wannan kalmar da ka faɗa idan baka janye ta ba, to ko akwai nasara kamar akwai yi ma Allah ɗagawa, Allah na iya jarraba ku da faɗuwa, dan ba wanda ya isa yi ma Allah dole. Na ji maganganunsa ya yi ƙoƙarin ba da kariya da ma'anan wai tsiya-tsiya yana nufin cewa mutum ya tsaya ya abin da ya dace. Kuma na ga wani bidiyon nashi da yake cewa sai sun ci uwar ɗan kaza, ya ce sojoji naku wane ne naku wane ne naku. Sannan shi ma shugaban jam'iyyar mai kayan marmarin shi ma ya fito ya mayar da martani. So yana so mutanen mu su gane da shi fa wannan da yake cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya, da wannan da ya fito ya mayar da martani shi ma ya ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya shi ma, wallahi in matsala ta taso ba wanda zai ɗauki ‘ya'yansa ya tasa gaba, ‘ya'yan al'umma za su ɗauko su tasa gaba, da su za su yi amfani. Shi yasa Allah ya sa matasan mu su gane a daina saka rayuwarsu cikin hatsari da yin amfani da su a daidai lokacin da irin waɗannan abubuwan suka taso. Da haka muna jan hankalin gwamnatin jihar Kano, duk wani ɗan siyasa da zai tashi irin waɗannan alfatsun da jami'an tsaro, wajibi ne doka ta yi aiki ga kowa. In ya zamanto manya su suke yin lafazin da zai kawo ta da hankali da ta da ƙura cikin mutane, to da Allah kuma ragowar mutane ya za su yi? Da haka dan Allah su yi ƙoƙari suna manya a gari su dinga kiyaye alfatsun da ya kamata a dinga amfani da su koda a wajen kamfen ne, da kuma saka mashi'a ta Allah a matsayinsu na musulmi akan abin da suke nema, da kuma kaucewa dukkan wani lafazi da zai bayu zuwa ga tada rigima ko tada fitina kenan. Wannan kenan. Sannan akwai a maganar 'yan social media, akwai wasu sakonnin zan tsaya nan sai gobe in mun haɗa ɗan Fodiyo.